أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين.
اللهم صل على
محمد وآل. A ci gaba da darasinmu na ta yaya za mu yi tarbiyyar yaranmu, mun tsaya ne akan inda muke magana kan yanda samun 'ya'ya zuri'a ɗayi ba ya zama burin kowane mutum mumini salihi. Muka ce babu wani mutum wanda yake mumini salihi, kai hawa inda ba mumini ba, da ba za su yi fatan samun 'ya'ya salihai ba. Wannan ɗabi'a ne na ɗan adam, kuma mun ji irin yadda iyaye suke sadaukarwa ba tare da neman godiya ko wani abu a wajen 'ya'yayensu. In muka zo za mu ga hadisai da dama da suke magana akan samun salihan bayi. Misali, ya zo a Biharul Anwar, mujalladi na 104, shafi na 98, an rawaito daga Imam Rida yana cewa min sa'adatin rajuli alwaladu salih, yana daga sa'adar mutum namiji. Duk da cewa ar-rajul a nan gurin ba kalmar rajul a larabci ba tana magana da namiji ba ne, tana amfani da sifa ne na kafa a asalin kalma ɗin. Ana nufin duk wanda ke sa'ayi, ke kai kawo don ganin bunƙasa gidansa. To a ɗabi'a an fi sanin maza da wannan, amma da za a samu mace ta zama ita ma tana da wannan sifar ta ƙoƙari, musamman a halin rayuwa a yau, sai ka ga nau'in business ɗin maza ya saura da rauni, sai kuma wasu matan kaga Allah ta'ala ya ba su hanyoyin business ɗin da za su ke tallafa wa mazajensu. Macen kirki a nan gurin ba gori za ta dinga wa mijin ba, kamar yadda muke ganin wasu ƙabilu a kudancin ƙasanmu tare da su ake, shi yasa gidan baya rushewa. Za a ga karatun yaran nan sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun iya cicciɓa shi. To ɗaya daga cikin mushkilar na arewacin Najeriya ne ƙyashi mazajen.
Iran ma tare suke neman kuɗi.
Yawa, tare suke dukkan ƙasashe irin wa'annan. To amma a nan mu arewacin Najeriya wasu saboda ƙauyanci da ya ga matar shi ta fara tashi, ni na daɗe na addu'a cewa mata na, ni ban san in zama mai kuɗi, na fi son mata na su zama masu kuɗi. Ni na fi son Allah ya bani ilimi, saboda ban sani ban Allah ya jarabe da kuɗi zan iya ci gaba da hidimar da nake ko ba zan iya ba. Don haka in na tashi roƙon kuɗi, iyali na nake roƙon ma, ilimi kaina. Duk da cewa akwai zikirin da mukan yi, mun yi sallah muna addu'a da ni da yayan mu duk mukan yi wannan zikirin neman ilimi. To amma kuɗi na fi son iyalai na su yi hidima, su zama su ne masu kuɗin, kuma kowannen su yana da ɗan wani abu da yake taɓawa. Lokacin da muka shiga wannan matsalar ta tattalin arziki mai tsanani, wallahi mafi yawan lokaci ni ban san ya ake cefane ba, don na manta da ba da cefane. Kuma kun san a cikin mu ni ne dama zan zama talaka saboda ni ne tarin iyalai. To amma albarkacin Allah ya bani jajirtattun mata, duk suna hidima, kowacensu da ɗan wani abu da take yi ba mai ƙarfi ba ne, har nake cewa Allah ka bani jari in ba su, don na ga amfanin sana'o'in su wallahi. Saboda zan tashi wanda ko kwandala, amma ba tare da komai ba sai in ga an kawo min abinci da nama da abubuwa, in ce kai ya aka yi haka, kuma na san ba ni na kawo ba. So gaskiyar lamari sana'o'in mata, amma akwai maza masu kyashi, wai kada a ce mishi mijin hajiya. Har ma akwai masu tashi suna cewa in ka ji mijin hajiya, in ka bibiya ba alhaji ne ba, saboda kawai a yi ne a ƙarara cusa wa mutum. Bai kamata a ce mace ba za ta taimaki gidan ba. Akwai matan da inda za a ce bashinta, wai bashi ne ma ake ci. Ni ina cikin wanda nake da zafin ba na son bashi a duniyar nan. Bashi yana hana da sakewa, ya hana da bacci. Wani lokaci Idan ya zama dole sai a ce za a bani bashi, amma fa ba da gaske suke ba, dan zan zo zan biya sai a ce ba za a karɓa ba. To nakan ce a'a, yanzu kika sani ko nan gaban buƙata ta zo ƙara ci, da in ci bashin waje gwanda in ci a gida, saboda ya fi ne ya fi rufin asiri. So abin da mu a nan arewa da ake yi, wanda yanzu alhamdulillah matasa da yawa sun tuba sun daina saboda rayuwa, shi ne kyashi. Mutum yana ganin business matar shi na yi zai ƙoƙarin daƙilewa. To bai kamata abin ya zama haka ba. So a nan dai lokacin da ake magana akan rajul, ba yana nufin mace kaɗai ba ne, yana nufin da mace da namiji, cewa yana daga sa'adar su su samu ɗa salihi ko ɗa saliha. A wani wajen Imamu Sadiq yake faɗi, yake cewa min sa'adatin rajuli an yakuna alwaladu ya'rifu ko yu'rafu bi shibhihi wa khulqihi ko wa khalqihi wa khulqihi wa shama'ilihi. Yana daga samun sa'adar mutum a san ɗa ya yi kama da shi a halitta, ya yi kama da shi a al'ada da halaye. To waye mai surutun nan? Kalla ba a ganin ta, kawai sai murya. Aminatu, ke ce mai karatu? Kina wa Allah wannan ajin nawa ne ni kaɗai, ni ne malami, ni ne authority a nan ajin. Kin ji ko in kin je ajin ke da ɗaliban ki ke masu ki, kin ji malama Amina? Saboda haka yana daga ciki mutum ya samu ɗansa ya yi kama da shi. To amma wani irin kama? Akwai iyayen da ba sa so ɗaya biyo halinsu saboda sun san halin bai da kyau. Kaga uwa ba ta son ɗan ya yi halin ubansa, wa iyazu billahi. To kai ka san wannan uban tun farko ba ta yi zaɓen uban kirki ba kenan. Ko kaga mutum baya son ya ta yi halin uwarta, kaga uwar ba halin kirki ba ne. So a nan gurin yana ɗaya daga ciki, tunda muna maganin yaya za mu yi tarbiyyar yaranmu, to kenan tun a wajen zaɓen uwa da uba akwai buƙatan dukka. Idan kuma already mun riga mun shiga, to za a iya gyara ai. Duk wayannan darussan muna yin su ne don mu gyara kawo kanmu. Idan muna cikin wayanda muke da sifofin da bai dace ba, to za mu iya canzawa ai. Tun da matuƙar muna da rai ba mu makara ba. Wayanda suka riga suka mutu su suka makara. Yi ƙoƙari ka canza daga ɗabi'u marasa kyau zuwa masu kyau. Wasu mutanen ma a halinsu ne suke mai cusa wa 'ya'yansu munanan tarbiyya. Yanayin da uba yake magana da uwa tun a asali babu girmamawa, ba mutuntawa, sai dan ya tsammani wannan sifa ce mai kyau, sai zama shi ma a haka zai mu'amala da tashi matar. Ko kuma uwa ta dinga mu'amala da uban yarta da rashin mutunci, kuma uwar yarinyar tana gani, kaga ta yaɗa mugun iri ko, tunda in ta je ita ma haka za ta yi, za ta yi tsammanin abu ne mai kyau. Shi yasa abubuwa da yawa dole kai ka zama nagari kafin ka iya samar da nagari. Faqidu shay la yu'ti, wanda bai da abu yana iya ba da shi. Hausa suka ce idan mutum ya ce zai baka riga, ka kalli ta ne ta wuyansa. Saboda haka abu na farko sai mutum ya canza shi akan kansa ya zama nagari. Shi yasa a nan gurin wannan maudu'i yake cewa kaifa nunshi abna'an salihin, ya za mu gina, mu tarbiyyantar, mu fitar, mu samar da yara salihai, mu samar da 'ya'ya salihai, 'ya'yayen kirki. Saboda kowace al'umma tana farawa ne daga ɗaiɗaiku aiko. Wayannan ɗaiɗaikun na yara da ake haihuwa su ne ake cewa yara manyan gobe. To in kana son ka canza al'umma, yanzu muna cikin wasu dattijai malam, duk da su gaskiya sun samu tarbiyya, amma ma al'asasu shari sun lalace. Shugabanninmu na al'ummanmu, 'yan siyasanmu, rashin imani, rashin tausayi. Kaga tsoho yana dab da kabari ya kwashe abin da al'umma za su ci, mutum 1000 zai iya rayuwa da wannan, ya je ya dankare shi a bankin Turawa. In ya mutu ya san kuɗin nan ba za su dawo ƙasar nan, saboda rashin imani da Allah. Yan siyasan ma abin da suke kenan. Ka ga mutum ya tsufa ya zama rumbu, kana dab da kabari a lokacin kake ƙara jida kana ajiyewa, me za ka yi da shi?
Yanzu a daidai halin nan da ake ciki na matsalar tattalin arzikin duniya, za ku samu gwamnoninmu mafi yawansu suna kirkiran kwangiloli mara kan gado, ba buƙatar su. Za a yi gada sama, za a yi kaza. Yanzu abin da ake yi kenan. Mutane na cikin yunwa, zai ce ciwo bashi wai zai gada. Za ka yi musu titi wanda ba buƙata. Akwai tituna ƙanana wanda za a taimaka wa manoma su fito da kayan abinci, sai a ƙin wannan, sai na riya a tare a babban birni. Kuma ba wani abu yasa suke irin wa'annan ba, suke ba da kwangiloli ba, saboda 5%, 10%, saboda satar ta fi musu sauƙi da sunan ba da kwangila. Ka ga mutum ya ji da yanzu haka abin da yake da shi ba zai iya cinyewa ba, daga shi har zira'arsa. Yau ko babu tsinuwa da haƙƙin talaka da zai kama ka a ran lahira, wanda ya fi hatsari ba haƙƙin talakawa, don duk sai ka biya su haƙƙinsu. Wallahi 'yan siyasar mu sai ka ga abin takaici, bature wanda bai imani da lahira ba, ba zai abin da suke yi ba, saboda shi ya yi imani da duniyar nan, baya so ya bar wa 'ya'yansa abin faɗa. Zai yi abin da za a ambace shi da kyakkyawan ambato ne. Amma mal asafu shadid, mu mutanen mu ba haka ba ne. Wannan din abin takaici ne. To in an lalace, ya za mu yi mu kirkiri yara su zama tun suna ƙanana sun zama masu kishin al'ummarsu, masu tausayi, salihan bayi? Za mu fara ne daga sabon generation, saboda wayannan ɗin Allah ya taimake mu, mutuwa da ake, sai mugun iri su kare, sai kyawawan iri su me sai su fito. Kuma in ka dasa wannan ɗin, kai da waɗanda ka taimaka wajen dasa salihan bayi a cikin al'umma, kana kabarinka kana da kamasho. Kana da kamasho ko baka da shi? Kana da shi. Allah subhanahu wata'ala zai taimake ka, za ka amfana sosai kuwa, za ka rabauta. Wannan karatun da muke ni da ku, dukkan mu aikin mu ne wajen mu ga mun isar da shi wa al'umman mu. Ya za mu yi wannan? Shine yake cewa at-taghyirat al-ijtima'iyyah al-khatira, wannan sauye-sauye na zamantakewa ne hatsarin gaske, wa sari'a, kuma cikin gaggawa, taj'alu kulla insanin, tana sanya dukkan mutum ko kullu insan, dukkan wani mutum, ya ishi bi khawfin shadid, yana rayuwa da tsoro mai tsananin gaske, ala abna'ihi, akan 'ya'yansa, saboda yadda tarbiyya take lalacewa. Wa yahmilu baina tayyatihi bawadir al-ishfaq min al-mustaqbal wa ma yakhfihi min mufaja'atin sara wa dara. Za ga a kulle a zuciyar shi yana cike da tsoro kan abin da zai iya faruwa nan gaba, ya 'ya'yanmu za su kasance. Wani lokaci in abubuwa na faruwa, wallahi ƙananan yaran nan tausayin su nake ji. Sai ka gaya waɗannan yaran za su rayu nan gaba. Kullum abubuwa na ƙara lalacewa, amana ta yi ƙaranci, mutunci ya yi ƙaranci, komai ya yi ƙaranci. Take cewa to sai ga kowa yana tsoro akan me zai faru, mai daɗi da mara daɗi. Waɗannan wayoyin da aka ƙirƙire su tun farko an ƙirƙire su da kwakwalwar yara ne. Ki lura in kina da yarinya ko yaro, sai kin ga inda ya fara wayo ya fi ki san kan wayarki. Ku lura da wannan. Mu dai haka ne a gidanmu. Yanzu haka wayata in ta samu matsala, sai dai in kira 'ya'yana su gyara musu, su shigar da wannan kaza. Kuma kuna ganin haka ko? To da kwakwalwarsu ake abubuwa, wanda ke nuna maka su ne sabon generation ɗin digital na wannan zamani ɗin. To akwai buƙata, ba laifi ba ne sauyawa, amma ya zama sauyi mai amfani, ba sauyi mara amfani ba. Kenan dole sai mun sama musu abin da ake ce mishi garkuwa, sai mun sama musu rigakafi da zai kange su daga ya za su yi wannan ci gaban zamanin da yake bunƙasa, ya zama ba su auka cikin tarkon ramin halaka ba. Kana ji kana gani, ya zama da kai kanka kafin ka mutu ka san ɗanka dai ba wani abin kirki ka bari ba, ya lalace saboda koyi. Duk abin da suka ga Turawa sun yi sai su yi, duk abin da suka ga ana yayi a ƙasar Turai shi ake yayi. Mutanenmu akwai saurin kwaikwayo. To.
To kuma kwaikwayon nan a nan ne ake aukawa cikin matsala. Maimakon in za ka kwaikwaya ka kwaikwayi abu mai kyau, sai ka ga suna kwaikwayon abubuwa munana, abubuwa marasa kyau. Wannan din shine hatsari. Faljailun nashi yake sabon generation na rayuwa wanda yake fitowa a yanzu, faqad ittijahu sahih, ya rasa mafuskantar shi ingantacciya, wato ya rasa saiti. Mafi yawan matasa ba sa kan saiti ingantacce. Fasaqata fitaihi, wannan sai ya sanya shi ya auka cikin ɗimuwa. Attaihu shine ɗimuwa. Kun san me ake cewa ɗimuwa? Wani lokaci ka yi je unguwa kin dawo, sai ki kasa gane ƙofar gidanku. Ana yin haka ko ba a yi? Ana yi. Ka ga mutum ya kasa, ka zo ka wuce, kai ta wucewa har sai wani in Allah ya faɗakar da kai, sai ka kawai kakka ji kunya, ka kama wani yaro ka tambaye shi, musamman bako, ka ce ina gidan suwa ne, ƴaƴan gidan, sai ce ai gashi nan. To a lokacin sai kuma mutum ya faɗaka. Mun taɓa zama haka kanmu a zuwa hajjin farko da na taɓa yi, da Allah ya kai mu Madina, gidajen da ake kama a wannan lokacin ba hotel ba ne, gidaje ne. Za ka samu cewa mutanen Makka da Madina suna da gidaje, su sai su ɗauki can ɗakuna da yake benaye suke yi, shi da iyalan gidan sai je su kama wani ɗaki a can saman, can za su tare, sauran ɗakunan su sai su sa mahajjata. To gidan wani mutum ne wanda asalin shi bawa ne ma, sun ce bawa ne irin bayan nan na tuntun, tsoho ne baki, wanda Larabawa suke kawo su su dandake su. To a haka mutumin yake, gidan shi ne. Akwai mutsawafai, su suke kawo mutum da ka zo, suna da wakilai da za su sa gwargwadon yadda ka kawo mishi yan haya, gwargwadon yadda zai baka ne kamashin ladan haka. To suka kai mu wannan gidan, ya zama a lungu ne. Muna fita saboda ɗauki malam, abinda muka fara yi wanka cikin gaggawa muka tafi masallacin manzo. Mun manta ba mu karɓi abin nan ba, suna ba da kati yadda ke da adireshi. Haba, wana zuwa bayan mun wuni malam, mun yi kukanmu, mun yi addu'o'in mu wajen annabi, sai muka zo za mu tafi gida, aka ce to fa. To a nan aka dinga yin ta. Mun wuce ƙofar gidan ya fi so 30, amma ba mu gane gidan ba ne. A ƙarshe kawai abin da muka yi shine muka koma can muka ɗauki shatan tasi, Allah ya sa muna jin larabci, suka mai da mu inda aka ɗauko mu, shi mun riƙe wajen mu tsawafan. A wajen muka faɗa musu cewa muna ciki, aka duba listi aka gano wanda ya ɗauke mu da inda ya kai mu. To daga nan aka kawo mu, ana kawo mu sai muka ai mu wuce nan gurin. To shine abin da ake cewa taihu, shine makuwa, ba dimuwa ba, makuwa ake ce mishi. To mun yi makuwa a wannan lokaci. To shine a nan gurin yayi amfani da kalmar makuwa, cewa matasanmu a halin da muke ciki a yau, za ka samu mafi yawan lokaci sun yi makuwa. Sakata fitaihi, sun auka cikin makuwa. Wa kana li hadha taihi in ikasatin mubashir ala thaqafa wa suluk. Za ka samu wannan makuwar yana da tasiri sosai a cikin rayuwar mutane da sakafan mutane, wanda wannan ne ya kamata a gane. Yau wa'insu da suka tasa malam irin su Amiru Wa'izin, Doktor Allama Shakki abin nan Abdul Jabbar Kabara, da suke yakansa, waɗanda kuma malamai a Kano, ina jin kun samu labarin wannan. Za ka samu mafi yawan su addini bai dame su ba wallahi, suna ci da sunan addini ne. Waye bai san abin da ke faruwa a yau ba? Akwai wasu shaidanu za ka yi suna cewa wai ai hadisan nan da yanzu yake fito da su an daɗe ana karanta su a ƙasar nan, amma me yasa ba wanda yake musu fassarar da yake yi a yanzu? Mutan da malaman da in sun ga abu saboda kawaici sai su kautar da shi ko su canza mishi fassara.
In yana da ɗauke da wani abu mara kyau, to sai su canza ko ma su yi kas da muryarsu ta yadda ma ɗalibin ba zai ji ba. Suna tsammanin da haka za su iya magance matsala, kuma ta iya magantuwa daidai da zamaninsu. Da gangan ne aka dasa waɗannan hadisan, munafukai suka yi amfani da su wajen zubar da kima da mutuncin annabi. Akwai kalmomi waɗanda ake ce musu mantuq da mafhum. Duk kalma, li kulli mantuqin mafhumin, kowace kalmar da aka furta ta, to akwai abin da ake fahimta a cikin magana. Misali, da wani zai zo ya ce, "Oh, kalli wani, kalli rigar shi, duk wayan wani gashi nan yana wari, ba ma ya wanke baki, bai wanka." Wayannan kalmomi kai ka faɗa ko? To me za a fahimta in za ka sifanta wannan da aka faɗi wannan sifofin a dunkule a kalmar Hausa ne sunan irin wannan mutumin? Ƙazami. A cikin abin da ka faɗa ka faɗi ƙazami? Sai wasu su zo ce, "Ai ka ce min ƙazami, a ina aka rubuta ƙazami?" Alhali ka furta duk wayannan sifofin ba. To haka suka dinga yi wa annabi, suka dinga siffanta shi da sifofi munana, wanda abin da za ka fahimta daga sifofin hukunci kaza ne. Sai Malam Jabbar ya faɗi wannan hukuncin dan ya fito da shi kowa ya gane, sai suka ce a Buhari a ina aka rubuta haka nan? Sun nuna cewa annabi yana zuwa gidan matan aure, ta yi mishi abinci, ya ɗaura kanshi a cinyarta, tana raife mai gashi, tana cire mishi kwarkwata. Wannan sifar da mutumin da ya je gidan matar da ba tashi ba, ba 'yan uwan shi ba, me sunan wannan mutumin? Kwarto. Sai ya ce kuna son ku mai da annabi kwarto, sai suka ce a ina aka rubuta a Buhari? Alhali an rubuta wancan sifar. Dukkan cin mutunci an yi, kuma turawan suka tashi zuwa su fassara direct. Sai zama na yanzu ana amfani da waɗannan ruwayoyi din don a fitar a irin ƙasashen Larabawa wanda dama yaran su ne Larabci. Sai aka samu wasu suna bincike, suna tunkaran littattafan musulmi, suna fitar da su, suna aibata annabi. Wasu suna ta ridda. Yanzu masifar ridda a ƙasashen Larabawa tana yawa. Iraki, na taɓa jin Said Kamal Haidar yana faɗin wannan. Sakwa-sakwa da riko da addini yana nan ya fantsama ƙasashen Larabawa sosai. Misira kam akwai lokacin da sama da mutum miliyan 2 suka yi ridda, Larabawa ne yan asali. Sai mu Hausawa mun kai wa'ancan kusanci da fahimtar addini? Ba mu kai su ba. To mu ma a Kano an samu ƙungiyar artist, headquarter ta tana Kano, wanda ya zama shine shugaban da ya kafa ta, babansa gidan kakannin shi ma malamai ne, malamai ne. Su ba su imani akwai Allah ba. An fara samun su a ƙasar Hausa. Wasu malaman banza suna nan ana ƙoƙarin fito da waɗannan hadisan da suke haifar da ridda, sai suka haɗu kan yaƙan wannan malamin. To mushkilar shine irin wayannan da ba su damu da addini ba su gane generation ɗinmu ya sha bamban. Suna karanta hadisan nan, duk tawilin da kai musu turawa su za su fassara su yadda suke ne. Kuma in kana jin larabci, abin da ma'anan hadisan suke nufi kenan. Maimakon a zauna lokacin da suka yi mutumin nan sharri, ya roƙi gwamnati saboda an nemi a kashe shi ne, saboda nasarori da yake samu. Allah subhanahu wa ta'ala yana haska wa mutane, matasa suna gane haƙƙin Ahlul Baiti ta hanyarsa. Akwai wani malami a Kano da ya dinga cewa ya zama yellow fever. Ya ce gashi can Malam Jabbar ya zama yellow fever, yana ta ba da hannu ana ta shiga shi'a. Shi bai ce ka shiga shi'a ba, amma da ya faɗi gaskiyar da 'yan shi'a suke kai. Ya rage naka. In za ka yi addini don ka shiga aljanna, to ga waɗanda suke yaƙi annabi, ga kuma waɗanda annabi ya ce a yi riko da su. Sai fito da su a littattafai, kuma kowa ya san mutumin nan malami ne, duk inda malami ya kai ya kai.
Sai mutane suna bibiya, sai suka shirya mai makirci. Bayan ya yi taro, sama da mutum miliyan sun halarci taronsa, aka shiga aka fita, aka haɗa shi da gwamnati, aka samu wasu shaidanu a cikin karatun da ya yi su na sama da shekara 2, awoyi 64, awa ɗai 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 har 64, sai aka datsa karatun aka mai da shi minti 25. Karatun awa 60 da nawa huɗu. Sai ga wani malami a Sokoto ya yi waya da wani matashi, waya ta awa 1 da minti 14, 15. Sai a cikin awa 1 da minti 14 ya yi ta ɓaɓatu cewa an yanke mishi minti 12 a ciki. Kuma ƙungiyarsa ce suka yi wannan shaiɗanan fa. A cikin awa 64 suka yanke, suka mai da shi minti 25. Yanzu wa'annan suna da kunya? Ya ce an yanke mishi magana ta minti 14 ko 12. So duniyar yau da irin wannan jailin da muke shiga ciki, masu addini za su yi ta addininsu kuma za su ƙarfafa addini. In ka taimaka wa 'ya'yanka suka tashi a cikin alaƙa da masu addini, to addinin da ƙarfi za su yi shi. A daidai lokacin waɗanda suka fanɗare suka koma hanyar mutanen banza, su kuma za su dinga lalacewa. Ya rage naka ka lura, kuma za ka yi haka ne ta hanyar da waye 'ya'yanka za su yi alaƙa, saboda mafi yawan yara suna da tasirantuwa da abokanai ko da ƙawaye fiye da tasiri da iyaye. A nan ne ake lalata yaran mutane. Ƙawa wani lokaci in ya zama dole, wallahi gwanda ka sai da gidanka ka sake unguwa. Idan ka sami miyagun makota waɗanda suke son su gurɓata tarbiyyar yaranka. Mutan da haka suke, kafin ma mutum ya zo ya zauna a unguwa sai ya lura suwaye makotansa. In akwai takadarai marasa tarbiyya a unguwar, to zama cikin unguwa akwai hatsari, saboda za su gurɓata rayuwarka da tarbiyyar 'ya'yanka. Kuma in mutum tarbiyyar 'ya'yan suka lalace, to shi ne ya lalace. Saboda haka a nan gurin yake cewa su dai wa'annan sabon rundunar na matasa sun kasance suna shiga cikin wani matsala na ɗimuwa, wanda kuma wannan ɗimuwar tana tasiri a wayewarsu da halayensu. Liza, don haka ne taraddada hadha su'al al-arid, zaka samu wannan tafiyar mai faɗin gaske yana bujurowa: kaifa nunshi jailan saliha, ya zane mu tayar da wasu al'ummu salihai nan gaba, ya zama an samar da jaili, sabon jini wayanda za su tashi da tarbiyya saliha. Ba hisan an ijabatin lada ulama'in nafs wa tarbiyya. Zaka samu malamai suna ƙoƙarin gano an san hanyoyin da ya kamata a bi daga cikin malaman ilimin tarbiyya da malaman ilimin sanin halin ɗan adam, suna ƙoƙari su gano ya za mu fitar da yara matasa su zama sun tashi da tarbiyya mai kyau. Wa kana min al-ahammiyati bi makan, cewa yana da muhimmancin gaske an nujiba alaihi, mu ansa wannan tambayar da muka jiyo da shi. Na farko dai, ahammiyatul janibil wirasi. In muna so mu gane hanyoyin da ya kamata mu bi wajen samar da yara ko salihai nan gaba, to sai mun koma wa mahimmancin abin da ake ce mishi janibul wirasi, genetic. Akwai gado na 'ya'yan halitta. Uwa da uba ai su suke kowane ɗako, daga uwa da uba ne. To kowane uwan da uba suna da abin da ake ce mishi genetic, wani abin na gado ne. Akwai wasu nau'o'i na halayen gado, halaye ne wanda ɗabi'u ne da aka gaje su. Kenan a wajen tun neman aure ya kamata a kawar da wannan. Kakkaje ka gado gidan Da su sun gaji rashin mutunci. Ka je irin nan gidan ka samo surka, saboda kawai fasali na halitta na jiki. Gida ne wanda ba su da mutunci, amma kyawawan yara ne a gidan. To ɗauko kyau a zo da guba da dafi a dasa shi a cikin zira'arta. Kyan nan fa yana gushewa ko baya gushewa? Yana gushewa. Duk abin da ake ganin shi na kyan zahiri wallahi mai shuɗewa ne. Abin da yake wanzuwa shine kyan hali. Mutum da ɗabi'unsa ne ba da sifarsa ba. Saboda akwai abin da Hausawa suke cewa ido wa kare na wanda nake gani kullum ko? So duk abin da kake ganin shi kullum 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 kyan shi yana sa nema. Abin da yake saura a tare da shi hali. Na taɓa gaya muku wannan, kuma a yanzu ma zan faɗa ba don kuma don waɗanda za su ji nan gaba, cewa akwai wani mutum attajiri wanda ya tara mata daban-daban, yana da halinsa, ɗan kasuwa ne. Ya tafi kasuwanci sai ya ji kasala, sai dawo gida. Akwai sitting room ɗin shi, yana da makulli ta can, akwai hanyar da ake shiga yawancin irin gidajen nan na zamani. Sai buɗe sitting room ya biyo ta nan ya shiga ɗakinsa. Mata suna tsakar gida ana ta fira da uwar gida da mabiyanta da mabiyanta da mabiyanta. Matan shi kamar huɗu ne, suna zaman lafiyarsu dukansu ana fira. Sai ya ji yana da interest kan jin fira, ba su san yana ciki ba. Sai wannan ta tambayi wannan, ƙananan su suka fara tambaya, ke ku wance ita amarya ta tsakiya wacce ke biwa amarya ta tambaye ta, wai ke me kika gani ne a wajen Alhaji kika aure shi? Ta ce kyan shi ga hanci ga iya kwalliya, idan ya kashe hulan nan ya zo min ya sa kaya shi suke wurge ni, da yake karama ce ita wannan kawai ta gani. Ɗaya rufa wacce suke bai ta ce ta ke kuma me? Ta ce haba ai kyauta, eh kai masu gida rana malam, ni wannan ne ya ebe ni. Kamar su uku ne, ɗayar babban sai suka ji kowa ta faɗi nata, wannan kyau ne da kwalliya, wannan kuma me yana da kyauta. Babbar suka tambaye ta, ke kuma me yake sa kike san shi? Ta ce wallahi ne ma ban sani ba, ni dai wallahi ina san shi, shi salihi ne, mutumin kirki ne. Saboda kyan shi ta ce wallahi ni ba zan ce ba. Kuɗin sa ta ce to ai lokacin da na aure shi baya da komai. Ta ce haka kawai dai ni na ji ina son shi. Ai sai ya fasa kwanciya, sai ya lallaba ya fice. Da ya tashi zuwa sai ya zo duk ranar girkin kowace ya tanadar mata wani abu, ko bai gaya musu ba. Sai ya zo da duma mai kyau, sabo fil mai sheki. Rana kwanan gidan da zai kwana a ranar da a ɗakin shi amarya za ta kwana, suka yi fira, sai ya bata, ya ce ga wata amana ina son ki ajiye min ita dan Allah, kin ganta da kyanta, da Allah ba na son fa a lalata mu, ki ajiye a inda ba za a samu lalacewa ba, yara ba za su bata ba. Sabon duma irin sabon fito da shi ɗin nan. A rana ta biyu ta tsakiya sai ya zo da koko shi ma sabo, ya cika shi da ruwa, ya sa faifai ya rufe, ya ba ta ajiya, ya ce ki ajiye min, kafa in zo wata rana neman abu na in samu matsala, dan Allah ki ajiye. Ta ce to. Sai ya zo da tsohon duma irin wanda ya riga ya gama tsofaiwan shi, ya bushe, ya yi komai, sai ya kawo ya bawa uwar gida ita ma nata ajiya. Sai da aka yi wata da watanni duk sun manta da wannan ajiyar. Ran nan sai ya ji nishaɗi ya kira su, duk suka faru a falon shi. Sai ce la wance kawo min ajiyar nan da na baki na dumin nan sabon nan. Ya kira amarya ta je ta kawo.
Waccan ma ta zo ta kawo ƙoƙonta, wannan ta kawo, duk bayan sun tara a gaban shi sai kalli amarya ce, a kin canza min, kin yin mu sauye, ni da na kawo miki sabo fil kyakkyawa, gashi yanzu diya mokale. Sai ka canza ta ce, Alhaji, yau da gobe ne, wallahi wallahi shi ne. Sai a akwai canji, sai da na ce fa kake sauya min, wallahi shi ne. Na ce, ya ce to ya aka yi zama haka? Na ce wallahi yau da gobe ai ya tsufa, ka san a lokacin da ka kawo min sabo ne. Ya ce eh, gaskiya ki. Wancan ko yana ya ce kin zubar min da ruwan kenan, a cike yake fa wannan ƙwarya a cike, ya aka yanzu ba ruwa? Ya ce yau da gobe wallahi duk ta shanye. Ce eh, gaskiya ne. Ya kalli uwar gida ya ce kin gana ki yanda na baki haka yake. Sai ya masa shari'a ya ce ran nan na ji ku ranan kaza ga watan kaza kun yi fira, kowace ta faɗi irin dalilan da ya sa ta yi soyayya ta, ke amarya kin so kyau. Ya ce to muna yau da gobe za ki gani na canza, ba ni ba ne. Ga abin da suke ce mishi ƙwallon tsufa ko a kawai ka ga wani kwale ya fito maka baki da baka da shi, kana kallon kanka sai ga fuskar ta tanike, yanayi ya canza. A sa mai da tsohuwa yarinya sai ta yi sako. Yau da gobe ne. Wasu ba sa yadda wai su sai sun canza, su matsawa kansu da shafe-shafe, sai ƙara dagula mai fuskar, ko ba haka yake musu ba? Haka suke yi. To a ƙarshe ya gaya mata cewa to abin da ke saura dai kin gani, in dai kyau ake wa gashi, ke ko mai son masu gida rana ba dole ba ne ya wanzu. Yau da gobe ba ta barin komai. Wani lokaci akwai wani lokaci za ka yi ganin abin da kana tunƙawo da samun shi ya zama an yi mai an rasa shi. Amma asalin abu an kaso shi baya canzawa, shine ruhi. Ruhi baya tsufa, ran mutum baya tsufa. Ya ce kun ga uwar gida ita ta tinka, shi yasa nata bai canza ba. Ina ba ku shawara ku koyi da ita. Ya zama za ka so mutum dan Allah, ka yi soyayya ta gaskiya, ya zama shi kake so, ruhinsa kake so. Shi gwargwadon ma yadda shekaru suke ja ake ƙara ɗamfarwa da juna, fahimtar juna ke ƙaruwa, saboda ba a sa sharaɗi a cikin soyayyar ba. Amma soyayya ne sharaɗi wacce tun farko an ƙirƙire ta da wani sharuɗa. To idan sharuɗan za su iya canza ko ba su canza ba? Idan suka canza sai soyayyar ta disa shi, kuma ba bala'i irin zama da maki. Za a iya kai marhalar da kun zama ɗaya bayan da kuka iya, amma kuma an cire soyayya tsakaninku, kuma ba damar rabuwa. Kina zaune da mutum kin tsane shi, yana zaune da ke ya tsane ki, amma babu soyayya, kuma ba za a iya rabuwa ba saboda yanayi da zarafi na haihuwa, na 'ya'ya, na family, na waye. To irin wannan rayuwar ce duk mai hankali ba zai jefa kanshi a cikin ta ba, duk mai hankali. Amma saboda tana tasiri a wajen yadda zai mutu. Idan ka ci da rayuwar kunci tun a duniya, to an ba yi sa'a ba lokacin da zaka bar duniya ma a kuntace zaka tafi. Amma idan kana cikin ibada, kana cikin kwanciyar hankali, kana cikin annashuwa, saboda kwanciyar hankali ba kuɗi ba ne kaɗai ke samar da shi. Yanzu ku tambayi waɗannan masu hamshakan masu kuɗin nan waɗanda ake faɗin su, su suna cikin natsuwa da kwanciyar hankali? Wani lokaci ma in mutum ya cika kuɗi matar shi ta rasa shi kenan. A lokacin da yake talaka sun fi more rayuwarsu, an fi soyayya. Yanzu kamfanoni sun buɗu, waye ba lokacin. Akwai wani hamshakin attajiri a ƙasar nan, an ce shi ne ma ya fi kowa kuɗi a Afirka ko? Sai da ta kai ma ya taɓa aure manta mata a London wata 3. A ƙarshe dole dai auren ba zai yiwu ba. Haka suke dai faɗi, ba mu san gaskiya abin ba, amma labari suna faɗa haka nan. Gaba ɗaya an zama bayin duniya, ba isasshen bacci, ba hutu. Wasu sun ɗauka cewa in mutum ya samu babban mukami sai zama babban hutu. To ƙarshen ta kai shugaban ƙasa hutawa yanzu haka. Ko ba mu fi shi hutu ba? Yadda da ka kwanta za ka yi bacci, shi ma haka yake yi. Akwai waɗanda sai an musu allura, maliyan ba zai iya sa su bacci ba, wallahi akwai su.
Na taɓa gaya muku akwai likita, wani likitan ɗan uwanmu yana auren wata 'yar uwanmu ne, yana aiki a asibitin kintsatsu. Kun san zuwa kintsatsu, masu ƙarancin hankali. To yake cewa akwai mutane da yawa manyan masu kuɗi da suke zuwa shan magani, suna da likitoci na musamman, saboda ƙazamar riba in aka samu lokaci sai nemi haukata su. Yadda suke samun ƙazamar riba haka ake samun ƙazamar asara, saboda ƙazanta abu kaɗan za ka ga an samu sai nemi haukace, sai an je an sha magani. Shi yasa wasu ba sa iya tuƙi, ba za ma a bar su su yi tuƙi ba, saboda in suka ce za su yi tuƙi suna cikin tukin za su iya mantawa da inda suke. Wasu a gefe suna ganin kai wayannan suna cikin wadata, suna more rayuwa, ba san wahala suke sha ba. Abin da ka mallaka shine naka. Wasu suna hankoran hango wani. Hausawa sun ce wani lokaci mutum baya sanin irin baiwar da Allah ya mai sai ta kubuce, sai ya samu kanshi a wani wajen. To yana da muhimmanci ka gane halin da ake ciki. Ai kamar yan uwanmu yan gasabi ne da suke ganin wasu sun mamaye komai, suke tsammanin cewa abubuwan da suke ciki, wallahi da za ka je ka bi zuciyarsu na farko, musamman malamansu sun fi kowa sanin cewa suna cikin hatsari, saboda musayili ne ɗan shi'a ya zama wai bai san illar gasabi ba. Musharaka kawai za ka yi da kai da wani ku mallaki wani abu a duniya ba da alaka da lahira, sai ɗayan ku ya amfani da abun ba da izinin ɗaya ba, to yana cikin tsinuwar Allah a matsayin ɗan gasabi. Yanzu a cikin ɗan gasabi akwai wanda ya isa ya dafa Qur'ani ya ce masu sarasula zan ba ta da haƙƙi akan ginin da suke amfani da shi? Ya isa komai shaiɗana shi da girman kanshi. So sun sani, to mun yadda da abin da suke ba mu amince ba. Balantana janibin shari'a, haƙƙin kumasi, wakilin sai da da ya gina gurin sun sani. Yanzu suna cikin nishaɗi, abin da suke hasashe Allah ya rufa wa wasu shugabanni asiri, suna ganin kamar a gurin suka samu. Musamman wannan almajirin ana ta sukan shi cewa ai ba zai bar garin nan ba, irin daɗin da yake samu a garin Gombe. Su sun ɗauka cewa duniya ce ta kawo mu garin. To a lokacin da muka zo muna abubuwan mu a Gomben, kuma yana Gomben fa baya zuwa wajen taron ma, baya zuwa, sai da abubuwa suka fara haɓaka suka kafu. Marigayi Malam Ma'azu ba yanda bai yi da shi bai zuwa, wanda ya zama shine farkon wanda ya dinga cuza musu wannan ra'ayin. Amma kuma har yanzu an yadda ya rufe makarantar ya shigo tasu 100% kokko yana can yana nan. Tahsubuhum jami'an wa qulubuhum shatta. Haka zama zai zama, saboda duk zaman da ake yin shi ba dan Allah ba, saboda wata manufa, to ba za a samu yardan Allah ba, kuma babu yardan kawo kansu. Yanzu su yan uwa a nan gurin suke ga mun, suka ce wallahi yanzu mun fi jin shi nishaɗi da soyayya. Ko ku a kun ba kwa jin wannan? Saboda tsakani da Allah ake. Kowa ka gan shi a wannan tafiyar yanzu dan Allah yake yi, ba munafunci, ba manuba. Amma da ta ciki na ciki, kana zaune da mutum yana maka wani gani gani da ka sanya yake jin ka ba a ransa. Shi yasa komai za ka yi shi dan Allah, sai Allah subhanahu ta'ala ya sanya albarka a ciki. Shi yasa abu na farko da ya kamata mu la'akari da shi mu gado. Na yi ishara a can gurin. So in Hizbullah ɗaya daga cikin abin da suke la'akari da shi yanzu a membobinsu, kafin su baka wani matsayi wanda mu ma mu'assasar Rasul Azam daga baya mun fara ganin wannan, sai mun binciko tarihin mutum har a gidansu ma. Wani lokaci gidansu ne asalin ba mai kyau ba ne. Sai wani daga cikin yan gasabi, wallahi ni ban san tarihinsu ba, ban san tarihin iyayensu ba, ina magana akan abin da ya shafi ilimi. Wai Malam Bashir ya zazzage su, na sheganta su ma. Har a ƙarshe aka dinga faɗin abin da ni na san tarihin wani a nan garin. Karatu wani lokaci yakan biyo, muka ce mun fuskanci matsala, waɗanda suka fara ƙoƙarin assasa mana gasabi a Kano, daga baya sai tarihin sai bayyana.
Wani daga cikinsu kawunsa ne ma, ɗan uwar mahaifiyar ɗaya daga cikinsu, shi ne yake gaya wa wasu daga cikin membobin shugabannin ɗalibai a can, ya ce ai shi ya daɗe da mamakin yadda kuka shugabantar da wani. Ya yi ta faɗin mugayen halayensa, cewa aka yi kuku uba ku iya gani ba. To yanzu saboda Allah mumini za a sare shi a rami ɗaya sau biyu ne? Sai ta bayyana cewa wasu gaskiyar lamari, musamman in kaga mutum yana iya zagi, ya kalli irin Malam Nura ya zage shi, to wannan ɗin ka bincika. Wasu mutanen duk yadda suka lalace, wallahi jininsu da asalinsu ba zai basu su wannan rashin mutuncin ba. Wasu kuwa waɗanda kazanta ce ta samar da su, za ka ga suna yi. Ya faru. Akwai waɗanda har suka mutu ana shakka akan waye asalin babansu. Daga baya ta bayyana cewa eh lallai abin da ke tabbata akwai uban, ba wai ba uban ba ne, amma an raina uban ne. Saboda haka sai dinga ya fito uban wancan ya mai da shi nashi, ya fito can, saboda ya raina uban. Baban gyartai ne, don haka ba za ka jingina wa kanka ubanka ba. Hausawa suka ce da wa ake alfahari? Da uba ake alfahari. Babanka babanka ne ka kowane hali ya samu kansa. Kuma a ina ne dukiya da abin duniya zama shine kima? Akwai mutane manya-manyan azzaluman duniya wanda masu kuɗi ne, don ka fito daga irin wannan gidan na ƙazanta, saboda kawai suna da kuɗi sai ka fi alfahari fiye da wanda ya fito a gidan talakawa amma salihai. Shin Allah subhanahu wa ta'ala da wanne yake kimanta mutum ne? Allah subhanahu wa ta'ala cewa yayi inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Mun halicce ku daga mace da namiji, muka sanya ku dangi daban-daban, kabilu daban-daban don kusan juna. Inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ɗaukakar ku, wanda ya fi ku girma da matsayi a wajen Allah, wanda ya fi ku takawa. Ba a ce a gana kun ba, ba a ce wanda ya fi ku kuɗi ba. Saboda lokaci kuɗin zai iya zama mutum ya zama yana da su kuma ya zama nagari, wani kuma zai iya zama yana da su kuma na banza. Shine a nan gurin abu na farko ya ce innal qa'idatul ama lil wirasa, ƙa'ida ga mammiya na gado na genetic, gadon halitta, taqtabi an yanjiba al-aba al-mu'minun, an yanjiba al-aba al-mu'minun, iyaye muminai, wal ummahatul atifat, da ainihin iyaye mata kamammu kan gaggu mutanen kirki, su haifar da auladan tayyibina su'ada, su haifi ƴaƴaye daɗaɗa tsabtatattu nagartattu masu sa'ida. Yace haka ka'ida ta farko take, wato uban kirki da uwar kirki an saba a al'ada su haifi mutumin kirki, su haifi ɗan kirki. Amma al'aba'u wal ummahatul ba'iduna anil iman, amma iyaye maza da iyaye mata waɗanda suka nisanci imani, fa innahum fil ghalib, ya ce to irin waɗannan a mafi yawan lokaci yunjibuna auladan wanharifina ashqiya, sai ga sun haifar da 'ya'ya batattu, karkatattu, ƴaƴaye wanda suka fandare hanyar gaskiya, ashqiya shaqiyai, tab'an liqanunil wirasa, wanda yake bibiyan dokoki na gado. Fatiflu, don shi yaro ɗa, yarisu an abihi wa ummi, yana gada daga mahaifiyarsa da babansa, as-sifatul ijabiyya aw salbiyya, sifofi na gari ko sifofi munana. Lizalika qala an-nabi sallallahu alaihi wa alihi, haka ne fassara haƙiƙa na maganar da annabi yake cewa ash-shaqiyyu shaqiyyun fi batni ummi was-sa'idu sa'idun fi batni ummi, cewa shaqi ana fara ƙero shi ne tun a cikin mahaifiyarsa, hakan nan sa'idi ana fara ƙero sa'adarsa ne tun a cikin mahaifiyarsa. Ma'ana tun irin uban da ya samar da nutufar da ta haifi za ta samar da shi, da irin mahaifar da aka sa wannan yaron a ciki. Shi yasa Imamai suke cewa in mutum ya samu kanshi kan san Ahlul Baiti da ɗanbarwa da su, to ya ce wa iyayensa addu'a cewa ya yi sa'a iyaye. Wani kaga duk yadda aka gaya mai gaskiya ba zai iya ba saboda khubsun tsina a asalin halittarsa, jinin da ya samar da shi ƙazanta ne. To in aka samu wani nau'i, akwai wani element na imani da tarbiyya da tsafta da iyayen suke da shi, shi yake sa mutum kaga yana son Ahlul Baiti. Mun gode wa Allah da Allah ya sa mu cikin masoya Ahlul Baiti. Sai manzon Allah ya faɗi wannan fi isharatin, ya ce to a wannan din wata ishara ne ila annal awamil alwirasa, cewa amili na wirasa, abubuwan gado, tamnahul insana, tana baiwa ɗan adam, wa huwa fi batni ummihi sa'ada, ta mishi kyauta alhali yana cikin mahaifiyarsa, ta mishi kyautar samun sa'ada, in tawaffarat fi aba'ihi sifatul fadila wal khayra, idan ya samu a cikin iyayensa sifofi nagartattu, sifofin kirki, aw shaqa ko taɗewa, in kanat tibahu aba'ihi, idan ɗabi'un iyayensa sun kasance sharira wa sayyi'a, ta sharri ne munana. Allah ta'ala ya kare mu daga aukawa cikin irin wa'annan sifofi munana din. In akwai tambaya zan tsaya a nan, minti 5 kawai yau da wayar. Kuna da tambaya? Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin.
اللهم صل على محمد وآل محمد
Fa'ajil farajahum. Allah subhanahu wa ta'ala ya amsa mana, ya taya mu tarbiyyar 'ya'yanmu, ya sa mu zama cikin waɗanda za su samar da 'ya'yaye salihai wa al'umman nan, ba waɗanda za su sama wa al'umma mugun iri ba. Saboda in Allah ta'ala ya taimake ka, ka zama cikin waɗanda za ku haifo wa al'umma nagartattun 'ya'ya, to kai kayi nasara kenan. Khairun ala khair. Ya zama da 'ya'yanku ne za a gina wa annabi al'umma saliha, al'umma ta gari. So wannan ɗin idan mutum ya samu kanshi ana iya canzawa. Yukhrijul hayy min al-mayyit wa yukhrijul mayyit min al-hayy. Wancan ka'ida ce ya faɗa, amma kuma ba yana nufin dole ko doshe ya zama haka ba. Ana cewa aglabiya haka ne, amma mutum zai iya zama iyayen shi ba na gari ba, shi Allah ya mai da shi mai nagari, kaman Muawiya Tsani, Muawiya na biyu ɗan Yazidu, salihi ne radiyallahu ta'ala anhu, muna mai addu'a.
Ina ne
Shi Yazidu ɗin nan tsinan ne, sai Allah ya fitar da salihin ɗa wanda da baban shi Yazidu ya mutu, hudubar da ya yi ta farko da aka ce an ba shi waye gaji ubansa shine tsine wa kakansa Muawiya. Ya ce abin takaici ne mutum ya samu kanshi a irin wannan saitin. Ya ce tun daga kan kakana ya ja da Imamu Ali, alhali ya san shi ne bai da gaskiya. Ya ce saboda an rubuta mishi halaka, sannan mahaifina ya aikata abin da ya fi nashi, ya yi banna a gidan manzon Allah, ya yi huɗu ba ya barranta daga su. Ya ce Allah ka gani ni ba za a ɗaura wannan fitinar daga kaina ba, don haka ba na so, ba na so. Ya fita ya shiga gida ya barranta, suka ba shi guba. Ƙasa da kwana 40 sai gawo shi aka fito da shi, dan Yazidu. Amma ga wasu ba Yazidu ne ya haife su ba, amma suna nan akan hatsin Yazidu, suna ba wa Yazidu ne kariya. So Allah yakan fitar, saboda wani lokaci a cikin jelin salihai, a cikin kakannin mutum za ka samu akwai wani salihi, sai daga baya aka samu mummuna, sai addu'an wancan na saman sai ya tasiri akan wayannan na ƙasa. Shi yasa mutum daga kanka, ko da duk gidanku mutane ne waɗanda tsatso ba mai kyau ba, to daga kanka kai ka sake sabunta tarihin gidanku. Ana iyawa ko ba iyawa? Ana iya iyawa. Saboda haka abin da ya kamata mutum ya yi ba kawai ya riƙe hannu ba. Allah ta'ala ya ba wa mutum zaɓi, zai iya haifar da sauyi a cikin rayuwarsa, zai iya haifar da sauyi a cikin gidansu, ya sama wa gidansu kyakkyawan ambato. Abin da ya kamata aiki ne.
Amma ka zo kawai saboda kana tuhuman iyayenku, ai Malam Bashir ya zage mu, haka wasu in gasa shi suka rinka cewa. Saboda na faɗa abin da cewa wasu mutanen da kaga suna zagon ƙasa da kutun gwila tafiyan albaiti, za ka samu tun daga asalin su akwai matsala. Wallahi tallahi ba da wani nake in fasin a cikin su ba, amma sai suka tsargu. To in kana zargin iyayenka ba su da tarbiyya, kai ka fara asasa tarbiyya daga kanka mana, ka fitar da gidan, kuma za ka iya ka zama salihi, ka dinga musu addu'a, albarkacin ka ko a wuta suke, matuƙar lahira ba ta ƙare ba, sun mutu suna musulmi, Allah zai iya fitar da su daga wuta su shiga aljanna. Ka gina sabuwar zuri'a, tsatsansu ne daga kai da 'ya'yanka da 'ya'yan 'ya'yanka, sai ka taimaki gidanku, ka taimaki, ka sabunta fuska kyakkyawa ta tarbiyya a gidan. Ba ka zo kana kunci ba, wani ma daga kan shi ne za a shirya sharri bayan da iyayensa alheri suka aikata. Allah ta'ala ya kare mu. اللهم إنا نرغب إليك في دولة كريمة تعز بها الإسلام وأهله، وتذل بها النفاق وأهله، وتجعلنا فيها من الطاعة إلى طاعتك والقادة إلى سبيلك، وترزقنا بها كرامة الدنيا والآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم.